Karfe 8 kenan agogon Nijar, Najeriya, kamar da Chadi, ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na dandalin Taurari wanda yake kan shafukan sada zumunta irin su YouTube, Facebook, TikTok da ma WhatsApp. A wannan makon muna ɗauke da sharhin kiraye-kirayen da 'yan Tawa suke yi ga 'yan uwansu na cikin gida da ma 'yan diaspora don su kawo goyon bayan su don kokowa ta yi armashi. Bayan hakan muna ɗauke da rahoton waɗansu zakakuran 'yan mata wanda suka dage domin yaƙi da kansar mama. Da bisani muna tahi da rahoton wani attajiri da wata babbar kyauta ga makarantar jihar Tawa. Duk dai wannan da sauran labaru za su zo muku, amma bayan an sha labarun ƙasar Nijar. A wannan shekarar Tawalele birnin Adar ita ce mai masaukin baƙi domin gudanar da babbar kwamɓalar nan ta wasa kokowar gargajiya wadda ake gudanarwa a kowace shekara. Biyo bayan ganin cewa a jihar ne za a gudanar da ita, waɗansu daga cikin al'ummomin garin sun yi kiraye-kiraye ga 'yan uwa da aminan arziki da su ba da gudunmuwarsu domin a gyara gari kamar yadda ya kamata. Ga dai rahoton da Alma Maryama ta haɗa mana daga birnin Tawa.
Yayin da hankalin al'ummar jihar Tawa ta karkata zuwa ga yanayin kokowa wadda za a gabatarwa nan cikin jihar mu ta Tawa, mutane sun ba da ra'ayoyinsu da kiraye-kirayensu don saboda a kama a tallafa samu a gudanar da duk aikin gyare-gyaren jiha kamar yadda gwamna jihar mu na Tawa yake nashi ƙoƙari, yake jajircewa don shi gani an kammala aikin aren, an kammala ayyukan da duk sun shahi na ƙawata gari. Wa'ansu daga cikin al'ummar jihar Tawa su yi nasu kiraye-kiraye da jan hankali ga 'yan uwa kamar yadda za ku ji.
Ni ne Shehu Moral Ɗan Bagai. Wannan shekara da za a yi kokowa a nan birninmu na Tawa, tsakanin gyare-gyaren da ake yi, mutanenmu masu kuɗi na ƙasar waje da ma na nan na Nijar, dole na sai sun kama. Kowa ya sa ruwa ne a gyara hili a samu a yi kokowa ga abin ya ba mu kumiya. Saboda duk shekara ana yin ta kowace jiha lahiya lau aka yin ta a gyara a samu taimako. Kuma wannan gwamnan jihar namu yana da ƙoƙari, ya yi iya nashi ƙoƙarin, amma abin ya tsaya saboda ba kuɗi. Muna son taimako ga jama'a na ƙasar Cote d'Ivoire da na ƙasashe daban-daban na jihar Tawa su sa hannu su taimaka a yi dan Allah a tuwa asiri a kama muna a yi mu wannan kumiya.
Sunana Abdurrahman Kwallon. Na ji daɗi wagga tambaya da kimin ƙwarai ko. Lalle bi dangance da wagga kokuwa da muka tunkara, dare da rana muna ta addu'o'i, su ba su kariya sahe da murece. Har yanzu dai akwai sauran watanni ne, amma masha Allah yadda magabata suka yi ta ƙoƙari dare da rana, sai mu ce masha Allah aiki shina ta yaya yadda ya kamata. Kuma wajen aran kuma masha Allah jiya ma na biyo ta nan, gaskiya ina ta bisa moto sai da ni tsaya ni ji daɗi, ni ji daɗi sosai iri yadda magabata suke tsaye dare da rana suna kula bisa da aikin nan. Masu hannu da shuni na cikin garinmu kama su kama suna yi, lalle mun san suna yi, amma su ƙara irin jan ƙoƙarin da mu mutanen Tawa da an san mu da wannan ƙoƙari, muna son su ƙara bisa da wagga tahiya da baƙi tunkarar garza su muna.
To kada a shafa dai ana tare da radio dandalin Tawari ne. Har yanzu dai muna nan a birnin Tawa, inda wannan karon za ku ji cewa waɗansu 'yan mata na ƙungiyar GCI sun ɗauki alwashin yaƙi da cutar kansar mama, a inda wannan karon albarkacin ranar nan ta yaƙi da cutar kansar mama suka gayyato maye-mayen likitoci domin sharhi da kuma ganin wani irin matakai ne ya kamata a ɗaukan ma wannan cuta. Ga dai rahoton da Ismail Ahmadu ya haɗa mana daga birnin Tawa.
A madadin Ranar Duniya ta Yaƙi da Ciwon Kansar Mama, ƙungiyar nan ta matasan jihar Tawa GCI ta gudanar da babban taro domin faɗakarwa ga mata da 'yan mata bisa kan illolin cutar kansar mama. Wannan babban taro ya samu halartar jagororin kiwon lafiya, inda suka bayyanar da menene wannan ciwo da kuma illolin shi, kamar yadda za ku ji daga bakin Madam Mustapha Hadiza, shugabar ma'aikata mai kula da hakkin mata.
Mun ga cutar nan yanzu cikin matasa ma akwai ta. Kenan dole ne wata ne da an ka keɓe su kuma yaran ga sun ka gani akwai muhimmanci su kiranyo 'yan uwansu 'yan mata da matan aure da wanda basu da aure duka a zo a gane ni ake son gayi. A gayi ke wanga wata ne wanda ake kokowa bisa kan wannan cutar. Kuma.
Wannan cutar menene farkon kokowata shine ka tai ka dibi kanka, ka tai ka binciki kanka, ka diba ka ga in baka da wannan cuta. Kuma likita ne mère et enfant ake yin shi. Kuma cutar nan in ka tai ka diba ko dala baka biya wurin binciken cutar nan. To shine yau suka zo nan suka taru nan aka tattamna da 'yan mata da masu aure da étudiante da wanda ba étudiante ba, duka aka taru nan. Su 'yan matan nan suka ce to da association kin na nasu tun da wanga watan ne ka a huce ba a yi irin wannan aiki ba.
Na'ima wata matashiya ce wadda a ƙarshen wannan faɗakarwa ta ce ta amfana sosai.
Da na ɗauka cewa cutar sankaran mama mata uwaye kaɗai ke kamawa da tsohi, sai yanzu aka faɗa mana cewa har da 'yan mata, yara ƙanana wanda ba su yi arme ba, wanda kuma ba su da shekaru sosai. Bakin da yarinya ta girma ta zama ɗiya mace, ta fara kiran dangi kenan, kowane lokaci tana iya kamuwa da wannan cuta. Shi yasa ake waye ma 'yan mata da kai sai su dinga yi ma kansu abin da ake ce ma dépistage, kamar su dinga dibawa akai akai su gani in babu wani canji.
Alfanun wannan taro bai tsaya ga mata kaɗai ba, har ma maza suna ɗaya daga ciki, kamar yadda za ku ji daga bakin Zakari Adamu Umaru.
Abin da ya shahi mace ya shahi namiji. Kenan abu ne wanda ya kamata ko su maza su kawo gudunmawa bisa kai ne, saboda ko da kana da mace kenan ka san da kana aika ma hannunta, kai ma ka ba da gudunmawa, ka ba da authorization saboda a can a yi mata gwadi.
To jama'a, kun dai ji cutar kansan mama ba ta da adadin shekaru, domin haka kowace mace, kowace yarinya matashiya ta riƙa zuwa dépistage ƙarshen kowane wata 3 domin kiyaye lafiyarta. Ismail Amadu, dandalin Taurari a nan birnin Tawa.
Daga labarin 'yan mata masu ƙoƙarin yaƙi da cutar kansan mama a cikin jihar Tawa, sai ko labarin nan na Alhaji Abdulnasir Ibrahim, President na Sande Tajiri, wanda ya yi kyautar tabuluka har guda 100 ga makarantun ne na cikin jihar Tawa. Dai rahoto daga birnin Tawa. A wannan mako an gudanar da bukin karɓar tabuluka a babbar ma'aikata mai kula da sashen ilimi ta jihar Tawa, Dren, wadda Alhaji Abdulnasir Ibrahim, President na Amsa Sunday reshen jihar Tawa, ya yi kyautar su ga wannan ma'aikata domin a tallafa ma yara yin karatu cikin natsuwa. A yayin ba da wannan kyautar, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, da ya yaba da wannan jan ƙoƙari na wannan bawan Allah.
Donc, chers membres du M62,
Ƙungiya ta Amsa Sunday, wanga tabuluka da kuka ba da guda 100 za a yi amfani da su kamar yadda ya kamata, kuma ina miƙa godiya ta gaba ɗaya zuwa gare ku, kuma ina mai tunatar da cewa dukkanin wanda yake da hannu a sashen ilimi ya kamata su ɗauki mataki domin wannan tabulukan su kasance masu amfani ga ɗalibai. Daga bisani Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya bayyana cewa ya yi wannan kyautar ce biyo bayan ganin cewa gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta domin ta tallafa ta kowane ɓangarori. Ya kamata a ce su masu hannu da shuni sun taya gwamnati domin gina ƙasar Nijar a cikin wanga lokuta da muke na refondation.
Da sunana ne da kuma sunan ƙungiya, babbar ƙungiyar ta farar hula wacce ake kira M Sunday, wadda kowa san ta faɗin Nijar, wadda nake jagoranci a jihar Tawa, na niyya kawo ta gudumawa ga dukkan lahirin sashe na koyarwa. Kuma wannan biki da ake yi a nan, ana yin shi a nan yau, kuma ana yin shi a Zandar, kuma muna shirye-shirye za a yi shi a dukkan sauran jihohi guda shida insha Allah. Wannan niyya ce muka yi don kawo tamu gudunmawa ga wannan gwamnati, kyakkyawan gwamnati da take da kyakkyawan manufa, domin bai kamata ba a ce a ƙyale komai da komai a ce sai gwamnati. To wannan gudunmawa ce M Sunday ta ba da. Saboda haka muna godiya, kuma muna ma yara kyakkyawan zato wanda za su yi amfani da su. Allah ba su sa'a kuma Allah ba su basira ta wannan shekara.
Madu Dangau, wanda yake matsayin mataimakin shugaba mai kula da wannan babban ma'aikata ta sashen ilimi na jihar Tawa, ya nuna godiyarsu da farin cikin su ga irin wannan taimako da Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya kawo da kuma irin tasirin da wannan taimakon zai yi a cikin makarantu.
Muna yi ma coordination M62 godiya domin wanga babban taimako na table 100 da ta kawo mamu. Insha Allah wanga tabuloli za mu kai su inda ya kamata. Kuma za a amfani da shi yadda ya kamata. Kuma muna fatan sauran ƙungiyoyi su Biyo bayan 'yan 62 su ma su kawo taimakonsu, don saboda lokaci ne muke yanzu wanda ya kamata a ce mu za mu ɗaukar nauyin kanmu. Wanga tabuloli tasiri za shi ƙwarai, don saboda za ku je wasu kalasoshi sai ku iske yara a zanne a ƙasa, haka nan za su koyan rubutu. Wannan ka rubutu ai ba za a tsammani ya yi kyau ba, amma wagga tabulu in suka sami suka zanna su, insha Allah za ka ganin sun iya rubutu, don saboda shi rubutu yana da muhimmanci ga ɗaukar ilimi.
Wannan tallafi da Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya ba da ya kamata a ce ya kasance abin kwaikwayo ne ga dukkanin masu hannu da shuni wanda za su iya tallafawa a ɓangarori daban-daban domin mu gina ƙasarmu. Duka-duka abin da ya sauka a labarun ƙasar Nijar na wannan makon kenan. Yanzu kuma sai wasan kwaikwayonmu mai taken mahimmancin karatun ɗiya mace, wanda ƙungiyar nan mai zaman kanta ASB ta ɗauki yaunin shi. A wancan karon dai mun ji inda Alhaji Malam ya ce sai ya aura ma ɗiya tai Alhaji Indaro, ita kuma matar shi ta ce bata yarda ba har ma ta bar gidan. Shin wai Alhaji Malam zai bar shi ta yi karatun ne ko ko zai aura ma Alhaji Indaro ita? A wannan karon dai za mu ji duka abin da ya wakana. Kenan a sha sauraro lahiya.
Bari mu gyara wurin ga yau in hakimi ya taho yau akwai labari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hakimi.
Hakimin Sabara, gari ya tashi lafiya?
Wallahi hakimi, kowa da kowa da kowa duk sun tashi lahiya. Hakimi, ho yau akwai labari.
Na mi kuma?
Don ho wallahi ka tashi tsaye akan talakawan garin ga, kai gargaɗi akan su. Ka san bana ho ayi cimaka.
Haka nan na.
To wallahi kai gargaɗi akan su, kowa shi kawo kuɗin diyya. Dan in ba haka dan ba suna bugi kes sai kowa shi ya arme.
Ka san hakimin Sabara, talakawan nan ya kamata a zan bin su a hankali.
Babu wani a bi su hankali, kawai dai a yi musu gargaɗi kowa shi kawo kuɗin diyya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙungiya da kuma directrice, kuna attahe.
Mai gari, mata Abu Zaid ta ka ƙara Abu Zaid wurina kan zai mai ɗiya tai Munira auren dole. Sai ita kuma mata Abu Zaid ta ka ƙara wurina, ni kuma mun ka saka da ni da ƙungiya mun ka saka mun ka ƙara Abu Zaidi a ceto yarinya ga zai mata auren dole.
Wane Abu Zaid? Abu Zaid dai Abu Zaid.
Shi dai Abu Zaid.
Ki ce magana babbata. Ina mata Abu Zaidi?
Gani, mai gari.
Kina da lamba wayar shi?
To mai gari, ni da bai lakwal ba, ina san mi an lamba.
Baba mai gari, ni na san lamba.
To gaya min.
22 44 50 80.
To ka gani mai gari, ka ga unhwanin lakwal. Shi yasa ni ce ka tashi tsaye ire-iren su. Dan wallahi ire-iren su suna iya kasan muna darajar ƙasa.
Dakata hakimin Sabara, bari in kire shi. Alo? Alo Abu Zaidi, ni na hakimi, ina nan bakin fada, ina son ganin ka yanzu. A'a, ba wani abu bana, sai ka zo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Mai gari, tashi ba shi kujera dan na san da ya gade ta.
A'a, ina ni ina kujera, ban gade ta ba.
Mai gari, zauna tun da ya ce bai gade ta ba.
Abu Zaidi, ka san kiran da na yi maka?
Ban sani ba, mai gari.
Ƙarya yaka, ya sani, ya san komi.
Dakata hakimin Sabara, ka san wagga?
Mata ta ta.
Ka san wa'inga?
Ban san su ba.
To directrice ta da ƙungiya sun ka kawo ƙarar ka nan ga. Za ka yi ma ɗiyarka arme. Za ka hidda ta da lakwal kai mata arme ka arma ma Alhaji Indaroro baka ba gida sai
daji. Ba haka mun ka yi magana ba, mai gida.
Ke, iya dai ta wata mai gari, kuma sai na armashe ta mai gari. Kuma mutum babu mutum inda zai hana min sai na aure
armar da kujerar Makka. Alhaji Indaroro ya ce zai biya mai Makka, shi yasa shi armar da ɗiyan mu. Kuma ɗiyan mu bata kai ba. Tana da ilimi, tana ba ilimi a bata ba, tana da ilimi. Kuma yanzu in ta ce a yi mata arme wanga shekaru ta da aihuwa ta yi rashin lahiya. Kuma kaga Alhaji Indaroro bai zama da ita mace wadda ba ta lahiya, sai ya mero mana ita mu zauna tare da ita.
To kada a sha'afa dai ana tare da sashen Hausa na dandalin taurari da ke kafofin sada zumunta irin su YouTube, Facebook, TikTok da ma WhatsApp. Kada ku manta da idan kuna da wani bayani za ku iya mana komantar akan dukkanin kafofin sada zumuntanmu. Kuma duka-duka abin da ya sauka kenan na labaran duniya na wannan makon. Sai dai wani makon idan mai duka ya kai mu za mu zo muku da sabbin labarai.
Assalamu alaikum.
Yaro da kaji tambari sai sarki, da kaji ziniya sai gwamna.
Sahabi ɗan kalmawa fa.
Abokina, kiɗin sarki na ni ɗauko. Ɗan Ayuba wanda ya ajiye kuɗi. Kai, Sale, ka bani tamburan sarki.
Ɓangaren mai gida na da tura ma ka cika aiki ka gyara kuma gidan a farko ma
Alhamdulillah. Sale, da kaji tambari sai sarki.
Ka faɗi gaskiya, ina ne ka
Ɗan Ayuba wanda ya ajiye kuɗi. Shi ya bani moto sabo. Kai, ga wurin gayya ta mai martaba.
Ga muna wurin gayya ƙwallon ma.
Mijin Hajiya Amina da Rakiya da Hauwa da Maryam.
Yaro mai lokaci.
Wa'anga tambura sai sarki, da kaji ziniya sai gwamna. Dutsen washin tama, ɗan Ayuba wani dutse.
Ɗan Ayuba na, ɗan Ayuba na. Allah ya baka yau uba na kwana.
Ya sha. Mai kuɗi wanda adda taimako.
Shi gaban suwa saboda Allah, saboda manzan Allah.
Sarkin ginoni na duniya, kuma gashi sarkin kyauta, kuma gashi sarkin noma Afirka kai. Ɗan Ayuba dutsen washin tama, wani dutse san bai washe, kaji tambari sai sarki, Sahabi Kadafi. A waɗa ma mai gida, ko da ya sani kuma ina wurin gayya.
Ga muna wurin gayya. Ga muna wurin gayya.
Gaishe ka Sarki, har kakkana yi. Na yi godiya sarki, ga haƙi, ga dawa, ga wake.
Ga gujiya.
Ga gujiya an kada taram. Ga makaɗinka nan wurin gayya, da mu aka komi ko dare ko rana.
Muna nan, muna nan. ga
Sarki in shi na haraka, muna nan ni da sarki.
Ana magana ana son ta zo ga mai gida.
Ina tare da sarki, sai in rayuwa ta ta aje sarkin matasa Kana yi min.
Na arewa. Na arewa.
Na arewa haraka.
Harkar kare muna.
Ba adana asali na.
Ba ga tiri maɗan gari na gangan dutse.
Mai baka kuɗi, ya baka moto, ya baka mota, ya baka makka, ba shi ma gori. Ɗan Ayuba Audu na ta godiya.
Muna ta godiya, ko ni ne ina ta godiya.
Ga muna Ƙwallon mababba gonakin sarki, ga haƙi, ga dawa.
Ga wake.
Ga wake.
Ga gujiya.
Ga gujiya. Har da munguruka ga su can daga jinka. Gonakin sarki har ba su kilguwa. Kuma can Abuja akwai kare-kare da ginoni. Sarki ya ga masu rom. Ɗan Ayuba wanda ya aje kuɗi. Ɗan Ayuba wanda ya aje haji. Ɗan Ayuba wanda adda hankuri.
Ya aje albasa. Ya aje albasa, ya aje tumatir.
Ga aikin rani.
Wala.
Duka sarki ya gama fa duk. Na gode. Ɗan Ayuba mai gurmi shi na ta godiya.
Shekaran jiya mun zo. Mun zo tabke Ayuba.
Kuma sai wata rana Sarki
Ayi ba dare ba rana tabke Ayuba.